Yanzu a yi tunawa, a kwanan baya sojin saman Najeriya sun sakarwa wasu askarawa da 'yan sa kai bom ba da gangan ba a wani ƙauye da ke tsakanin Zurmi da Maradun da ke cikin jihar Zamfara. Wannan ya sa gwamnatin jihar Zamfara ta naɗa tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jihar Mani Malam Mummuni Masamar Mudi domin jajanta yankin da abin ya shafa. Da yake jawabi a garin Gidan Goga da tawagar ta yada zango, mataimakin gwamna.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Jama'a ƙasar Zurmi da ƙasar Maradun, haka Allah ya kawo mu. Mai gidana Dr. Dauda Lawal ya umarci da tabbatar da na zo nan tun jiya domin in jajanta, domin in taya mu kuka da baƙin cikin abin da ya same mu wurin ceto mutanenmu. Don wani abin da ya faru, kuma ka duba da yake hakikan shi ne an samu labarin 'yan ta'adda suna wani gari, suna irin aikinsu wanda bai da kyau, wani muka roƙon Allah ya hana musu ya watsar da su. Sai aka turo jami'an tsaro na ƙasa su zo su yi wani abu. Ga dukkan tsarin da ake kuma aka turo jami'an ƙasa na tsaro, ana turo na sama don su haɗu da su ga hanya su yi masa abin da ya dace a yi musu. Bisa ƙaddara Allah, da haka Allah ya ga dama. Da suka zo wasu ga wani dalili haka Allah ya kaddaro, sai abin da suka yi amfani da shi to suna sama ne, sai suka yi shi ya faɗa inda mutanenmu masu mutunci, masu albarka, waɗanda suka zo ceton 'yan uwa. Ashe mu musulmai in muka ga haka sai mu ɗauki hawan ka ce hanyar da Allah ya sa sai sun kai kayan, sai sun yi shahada. Shi ɗaya za mu ɗauka, domin su sun je ceto wasu ne, sai abin ya zo gare su. Su ba da su zo aikin, a sun zo su raba su da miyagu ne. Ashe haka zai Allah zai kaddarowa. To da wannan muke cewa a madadin gwamnatin jihar Zamfara, a madadin mai gidana da Dauda Lawal da ya turo ni, muna gaisuwa ga waɗannan wuri biyu ko lokacin gama biyu ga waɗanda suka shafa, musamman iyalai da shugabanninsu, na Allah ya ji kansu, Allah ya rahamsar da su, Allah ya sa su. Kuma wannan bai rage mu Dr. Dauda Lawal da komai ba ga yakan 'yan ta'adda, bancin mun ƙara ɗaura ɗamara bakin shekaran jiya. Gwamnatin jiha ta Zamfara wadda Dr. Dauda Lawal ke shugabanci yanzu, ina so jama'a su ƙara fahimtar mai an matsayinta. Abin da an matsayinta, mun nemi Allah ya ba mu wannan gwamnati mu yi ƙoƙari mu kau da wannan abu. Allah ya ba mu, mun san kun kyautata mana. To shi sa muka yi tsaye ko yau cikin wannan muke, in ma da mu za a haɗa a haɗa. Amma dai sai mun yaƙi abin mu san kai ƙarshe ne. Ta wannan za ku gane bambancin gwamnatin mu da gwamnatin wancan. Mu tamu mun ce tunda ne sun ce jami'an tsaro nasu ne na kowace kala, duk da jami'an tsaro na mana ƙoƙari ƙwarai, akwai masu kishin al'umma. Shugabannin su ne wasu ke da matsaloli, suna ganin idan aka ci nasara su sun samu matsala ga siyasar su. To wannan ne muka ce in haka ne, mu duk wanda a ɗan Zamfara, mazaunin Zamfara, duk wanda a ƙasar Zamfara ya shirya duk kayan da kai riƙawa na yaƙi, ya riƙa ma kai nai. Komi gare ka riƙa shi ka yi amfani da shi, aka zo cuta ma ka kare kanka. Shi ne bambancin mu da su. Ba mu yarda wai kai aka zo kashewa ba, ko a san ma kaya ba, kuma in ka ɗauko wani abu kai uwa da shi kuma a kama ka a ɗaure kuma a ce ma kai ne. Don jama'a ku fito da kayan ku da Allah ya hore muku. In kana da bindiga 50 ba sa Hausa ba ƴan uwanka guda guda, ku kare kanku ga azzalumai. Kuma mu da ke jagorancin ga Wallahi shirye muke, duk abin da ya same ku in ya same mu, haka Allah ya kaddara, duk ɗaya muke da mu da ku, in ji mai girma Dauda. Allah saka mai da alheri. Da wannan nake cewa mutanen Maradun da abin ya fi shafuwa da mutanen Zurmi, akwai sunaye da aka ba mu. Kuma mu ko su tafi muna ta daidai da gar mu sa mutane su kulle da faɗa da juna. Yau muka zo muka ce mun zo gaisuwar suwa ne, mutum 5 ko 10 ko mutum kaza, muka wuce babu sunaye su da hannunmu, to ba mu ɗauki abin da muhimmanci ba ne. Amma idan muka karanta sunaye kuma aka tabbatar da haka, muka yi addu'a.